ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن، إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به، ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
In likita ne ya ɗauki ƙur'ani sai ya ɗauka babu kuma ƙur'ani sai ilimin likitanci. Saboda haka wani irin littafi ne da Allah ya ba shi kariya, ya shirya wanda za a ba wa littafin kansa. Da farko Alƙur'ani littafi ne wanda idan aka fahimce shi aka san shi, to magana a kansa za ta yi wahala. Kamar yadda Malam Muhammadu Garba ya faɗa, shekaran jiya akwai wanda ya rubuta Alƙur'ani ya kawo, na karɓe shi na buɗe na fara karantawa, sai nake cewa shi wannan littafi mu'jiza ce. Mu'jizarsa kuma a wajen rubiti irin yadda ke jera kalmomi ne kamar yadda maƙerin gwal yake ƙerawa. In kana karanta Alƙur'ani za ka ga harafansa a cikin kalmominsa, za ka ga kalmominsa a cikin jumlolinsa. Duk abin da izo da shi ko wasali ya canja, akwai wata manufa da take ba da wani saƙo ko kuma da take sauƙaƙa harshe. Shi isa Annabi alaihi salamu ya shekara 23 yana ƙwanƙwasar Balarabe wanda yake jin ya isa a wajen harshen Larabci su zo da kwatankwacin ina a ɗina kalkausar suka kasa. Aka ɗauke ƙalubalen daga Larabawa kaf, aka ɗora shi a kan mutum gaba ɗaya da aljan, sai in sun isa su zo da abin da yake da nazami irinsa, ba su iya ba. To mutum ya karatu ya san Larabci yana karanta Ƙur'ani, babu abin da zai yi sai dai kuka, ya kuma tabbatar Annabi alaihi salamu annabi ne, ba makalukin da ya sai zo da kwatankwacin wannan littafi. To don haka wannan littafi Alƙur'ani littafi ne da malamin tarbiyya in ya ɗauke shi sai ya ɗauka ba abin da yake cikinsa sai tarbiyya. Malamin harshe in ya ɗauki Alƙur'ani sai ya ɗauka babu komai a cikinsa sai harshen. Malamin siyasa in ya ɗau Alƙur'ani zai ɗauka ba komai a cikin Alƙur'ani sai siyasa. Malamin tattalin arziki in ya ɗauki Alƙur'ani zai ɗauka ba komai a cikin sai tattalin arziki. In likita ne ya ɗauki Ƙur'ani sai ya ɗauka babu komai a Ƙur'ani sai ilimin likitanci. Saboda haka wani irin littafi ne da Allah ya ba shi kariya, ya shirya wanda za a ba wa littafin kansa, aka kuma tanadi wanda za su taimake shi wajen littafin, sannan ya fassara littafin a aikace shi Annabi alaihi salam. Saboda haka saƙo na ga ɗalibai shine ku yi ƙoƙari ku zama kun yi tarbiyya saboda Alƙur'ani da kuka karanta. Abin da yake cikin wannan zamani na yara su yi karatu, ran da za su bar makaranta sai su yi wa malaman makaranta wato sai su yi musu wato wani irin ada'ar uwar barai, su gaigaya musu magana, su lalata abubuwa, su tafiye su. To ba a yin haka. Duk wanda ya koya maka karatu kowane iri ne, ya zama ubangidanka, ya zama wanda ba za ka iya biyansa ba. Ni yanzu duk unguwar da na je ya taɓa koyan karatu a cikinta, har yau in na shiga unguwar sai na ganta kamar lokacin nake koyan karatun, da mutanen unguwar da unguwar da gidajen, wallahi kimarsu a gurina ta bambanta da sauran gurare. Har yau a fagen nan inda muka je muka yi karatu, ko yaushe na bi nahiyar, ko dare ko rana, sai wani abin ya faɗo min.
In mun shiga unguwoyi da muka shiga cikin malamai muka karatu, sai abin ya faɗo mana. In mun je kamar SAS, duk unguwa take kewaye da ita, saboda anan muka yi karatu, sai na dinga ganin kimar guraren da gidajen da mutanen da suke wannan gurin. Wannan shine yake sawa mutum ya yi albarka. Amma ka raina inda kai karatu ba alheri ba ne. Khalil al-Husari ya samu alfarma a zamaninsa a ƙarni na 20, babu makarancin ƙur'ani irinsa wanda ya kira'a. Amma inda ya koyi karatun a ƙarƙashin wata itaciya ne, har ya zama Husarin da duniya ta yadda da shi, bai taɓa wuce gindin itaciyar a cikin mota ba. In an zo gurin sai ya sauka, sai wuce a ƙafa, sannan in ya wuce shiga motar. Allah sai masa albarka. Saboda haka inda ka koyi karatu, abu na farko ka ga girman littafin da ka koya, na biyu ka ga girman malamin da ya koya maka, na uku ka ga girman muhallin da ka koyi karatun, na huɗu ka ga girman zamanin da ka koyi karatun, na biyar ka ga girman almajiran da kuke yin karatun tare da su. To da shi ake samun albarka. Ina jan hankalinku ku yi ƙoƙari ku kiyaye wannan, kar ku dinga addu'ar uwar barai, ai muku abu daga baya kuma ku saka da tsiya. Duk wanda aka yi masa alheri ya zama ya san alheri kuma zai saka da alheri. Sannan ina ƙara jan hankalinmu magana da Malam Tijjani Bala'i dangane da masu ilimi a ƙasar nan. Lokacin da Bature ya zo ya mulkin mallaka, malaman da izo itarar masu ginannen karatu wanda kowanne karatunsa ya fi na farofesan Ingila, Bature ya samu sama da malamai 45,000 a Najeriya. Kowanne karatunsa ya fi na farofesan Ingila tun a wannan lokacin 1903 da suka zo. Saboda haka ƙasar masu ilimi ce wannan ƙasar. Shi sa da yawan an je tarurruka za ga ana yi mana kirari abu na ulama a hafadul ulama, ya'yan malamai, jikokin malamai. Duk wanda ya duba Shehu Abdullahi Dan Fodiyo ya ga irin abin da yi, to ya yarda cewa ƙasar malamai ce. Sannan dangane da karatun Alƙur'ani, daga Kano aka fara kai musafi na Alƙur'ani Almadinatul Munawwara, wanda shine na farko a ƙasashen Afirka ta Yamma kaf, shine musahafin Shehu Rabi'u wanda Malam Isaka Rabi'u Khalifa ya kai. Da muka je ma'arar na Ƙur'ani suka ce wannan shine Ƙur'ani na farko daga Alƙaratu Samra da aka kawo, wanda da mafi yawan ƙasashe ɗauka suka kamar Musa babban tuba ne, amma sai suka ga lokacin da ya kai shekararsa 147 da rubutawa. To ni kuma na kai na kakan mahaifiyata, shi kuma yana da shekara 142 da rubutawa. Sannan ga abokin wasana, shi ma musafin ƙur'aninsa yana can a Madina, shi ma ya rubuta shi, wanda sukan ɗauki shekaru su yi. A cikin watanni 4 ya gama rubutar ƙur'ani da wasalinsa da ɗigonsa da komai. Yanzu yana nan a Madinatul Munawwara an mai da shi ihda. Saboda haka Kano garin karatu ce, Kano garin ƙur'ani ce. Kuma Najeriya an yadda a duk faɗin duniya ba ƙasar take da hafizar ƙur'ani kamar Najeriya. Saboda haka abin da ya rage mana mu yi karatu, kuma sannan mu yi aiki da karatun, sannan mu yi ƙoƙarin karantar da 'ya'yanmu da duk wanda Allah ya sa muke da iko a kai, mai ƙoƙari su iya wannan karatun. Saboda haka a ƙarshe abin da nake roƙon Allah subhanahu wata'ala ya raya wannan makaranta, ya raya masu raya ta, wanda duk suka yi karatu a makarantar suka wuce, Allah mana roƙonka kai wa karatunsu albarka. Wanda suka yi wannan sauka, Allah kai wa karatunsu albarka. Wa'inda za su zo nan gaba, Allah kai wa karatunsu albarka. Sannan ina roƙo cewa in mun gama wannan, Malam Sadiku ka tura wa 'yan uwanmu na Madina. Mun je Madina, sun girmama mu, sun mana walima, sun ba mu kyaututtuka mu 151. Muhammad ya buɗe karatu an yana cewa da suka yi karatu Almadinatul Munawwara, wanda suka girmama saboda Alƙur'ani, don su ga cewa abin da suka yi tsammanin suka yi mana wannan girmamawa gashi a nan Kano an yi don su gani shaida. Saboda haka Allah ya saka da alheri. Sannan Allah ya gafarta wa iyaye da kakanni da malamai da masoya fillahi. Sannan wannan ƙasa tamu Allah ya ƙara mata albarka. Shugabanninmu Allah ya riko da hannunsu, Allah ya musu jagora, kada Allah ya basu da kansu. Allah muna roƙonka halin da musulmi suke ciki na rashin kirki, na zaluntar juna da cutar juna, Allah muna roƙonka ka raba mu da shi, kuma Allah ka yi mana gafara. Allah ka ɗora mu akan as-siratal mustaqim. Allah ka taimake mu, kuma Allah ka maimaita mana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalam.